2025 miladiya. Daga wannan masallaci maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Da aka can da 84, yau za mu tashi da 85. Kuma wannan shine darasinmu na 20 Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Wannan shine watan Ramadana wanda aka saukar da alqur'ani a cikin sa. Hudan linnasi, dan ya zamo shiriya ga mutane, wa bayyinatin, kuma bayani dalla dalla, min alhuda, na ita kanta shiriyar, wal furqan, kuma da rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Wannan aya bayani ne na abin da ya wuce a ayar da ta gabata na faɗin Allah Maɗaukakin sarki ayyaman ma'adudat. Ma'ana Allah ya wajabta mana azumi kuma ya ce kwanaki ne ƙididdigaggu. To wannan kwanaki ƙididdigaggu a nan yake gaya mana wancan kwanaki ƙididdigaggu da muka ce mun wajabta muku azumi a cikinsu, to su ne sha masu bincike suka ce asalin kalmar hilal daga al-ihlalu ne. Al-ihlal shine raf'us saut, daga murya. To wata idan ya fito farkon fitowa zaka ga wannan yana nuna wancan, ka gan shi can, ka gan shi can. To daga nan aka samu a gaba yas'alunaka anil ahilla. Ahilla jam'i ne na hilal, jirajiran wata. To sannan wata yana daga cikin sunayensa akwai albadar. An gane ko? Badar ma sunan wata ne, duk da wannan sunan bai zo ba a cikin Alƙur'ani, amma sunan ahilla jam'u hilal ya zo a Ƙur'ani, shahar ya zo a Ƙur'ani. To haka nan ma ƙamar, ƙamar shi ma suna ne daga cikin sunayen wata, kuma shi ya zo a Ƙur'ani. To amma Badar kamar yadda na faɗa shi bai zo a Ƙur'ani ba, amma ya zo a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa. Manzo Allah ya ce innakum satarawna rabbakum, ku da sannu za ku ga Ubangijinku, kama tarawna al-qamara lailatal badari, irin yadda ake ganin wata idan ya cika ya kai daren 14. La tudammuna fi ru'yatihi, ba za ku yi turereniya ba wajen ganin sa, irin yadda in wata ya cika ya bayyana wajen ganin sa mutane ba sa turereniya. To irin haka muminai za su ga Allah subhanahu wata'ala, ba wanda ya tarewa kowa, ba wanda yake turereniya da kowa. To waɗannan sunaye na wata suna da alaƙa ne da kwanakinsa. Idan aka ce shahar, ana nufin wanda ya kai kwana 29 ko kwana 30. Idan wata bai kai waɗannan kwanakin ba, ba a kiransa da suna mai shahar. To da haka da Allah ya ce shaharu Ramadan, yana nufin watan azumin Ramadana, kwanakin da za a yi azumin a cikinsu dole ne su kai kwanakin wata cif cif, ko dai 29 ko kuma 30, wanda wannan shine ka'idar kwanakin wata. Mafi yawancin kwanaki 29 ne, amma wani lokaci yakan kai 30. To sannan kalmar Ramadan, Ramadan ala wazani fa'alan, suna ne daga cikin sunayen watannin Larabawa. Tun kafin zuwan musulunci waɗannan watanni a wajen Larabawa suna da sunayensu, tun daga Almuharram, Safar, Rabi'in al-awwal, Rabi'in al-thani, har izuwa Zulqa'da, Zulhajji. To da ka kalmar Ramadan suna ne na wata, kuma watan shine watan tara. Watan Ramadan a kalandar musulunci, jerin gwanon watannin shekara, shine wata na tara. Kalmar Ramadan a larabci daga arramdu ne, ramdu shine al-ihtiraq, zafi. Da haka Larabawa suna kiran watan Ramadan da Ramadan ne saboda wata ne na zafi. Lokacin zafi, daga nan aka samo masa suna.
Daga kalmar arramdu wanda shine al-ihtiraq. To sannan sai Allah subhanahu wataala ya ce allazi unzila fihi alquran, an saukar da Qur'ani a cikin sa. To Qur'ani yana da saukarwa iri guda biyu, sabanin sauran littattafan da Allah ya saukar a baya. Sauran littattafan da Allah ya saukar a baya irin su At-Taura, irin su Linjila, irin su Zabura, Allah ya saukar da su ne sauka ta bai ɗaya a lokaci guda daga farkon su zuwa ƙarshen su. Amma shi kuma Alƙur'ani sai aka raba masa nau'ukan sauka iri biyu. An saukar da shi a dunkulan kuma an saukar da shi a rarrabe, su ba a rarraba su ba. Shi yasa ma kafirai suka kalubalanci manzo Allah, me yasa kai naka littafin ya sauka sabanin yadda sauran littattafan annabawa suka sauka? Me yasa naka yake sauka a hankali, su kuma wa'ancan suka sauka bai ɗaya? Wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Kafirai suka ce dan me ba a saukar maka kai da Qur'anin naka a dunkule ba? Sai Allah ya ce kadhalika linusabbita bihi fuadak wa adab. To a ka'ida ta larabci duk abin da kaga an ce anzala yunzilu inzalan, abin da aka saukar da shi a dunkule kenan. Amma duk wanda kaji an ce nazzala yunazzilu tanzilan, to wanda aka saukar da shi daban-daban kenan. Da haka Qur'ani saukar da shi a dunkule kuma an saukar da shi a wawware. Shi yasa litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalna alayka al-qur'ana tanzilan. An gane ko? To amma a nan sai ya ce shahru Ramadan allazi unzila. To da haka malamai suka ce saukarwar da ake nufi a nan saukarwa ce wacce take ɗaukar ma'anar anzala yunzilu inzalan, ma'ana saukarwa a dunkule, amma ba saukarwa a wawware ba. Da haka wannan saukarwar da aka yi wa Ƙur'ani a watan Ramadana ɗaya ne daga cikin nau'i biyu na salon sauka da Ƙur'ani ya yi da su. To amma wannan ita ce sauka ta bai ɗaya a dunkule. Shi yasa Abdullahi ɗan Abbas ya ce abin da ake nufi da an saukar da Ƙur'ani a watan Ramadana, an saukar da shi saukarwa ta dunkule ta bai ɗaya, shine daga Lauhil Mahfuz zuwa sama ta ɗaya. Domin Ƙur'ani ya yi zango uku kafin ya zo duniya, ko zango biyu, na ukun shine zuwansa duniya. Zango na farko shine barowarsa daga inda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi ya kawo shi Lauhil Mahfuz, wanda wannan ba wanda ya san yadda aka yi. Mala'ika Jibril kawai waye gari ya ga Ƙur'ani a jikin Lauhil Mahfuz. Lauhil Mahfuz shine kamar notice board na Allah, allan sanarwar Ubangiji. Duk abin da Allah yake so ya sanar da mala'ika Jibrilu, kawai sai dai Jibrilu ya ga an sanar da shi a jikin Lauhil Mahfuz. To Ƙur'ani a nan ya fara sauka daga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Shine Allah ya ce bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuz. Ƙur'ani ne mai girma wanda yake jikin Lauhil Mahfuz. To daga wannan Lauhil Mahfuz, wanda shi Lauhil Mahfuz a saman sama ta bakwai yake, daga nan ne Allah ya sa Jibrilu ya ɗauko shi sai ya kawo shi sama ta ɗaya a wani ɗaki da ake kira da Baitul Izza, an gane ko, ko Baitul Ma'mur, ko Ka'abatul Mala'ika. Wani ɗaki ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya gina shi daidai da yadda ya gina Ka'aba a duniyarmu, saiti suke daidai da daidai. Yadda mutane suke kewaya Ka'aba a nan, su kuma mala'iku suna kewaye shi wancan ɗakin a sama ta ɗaya. Shi Allah ya ambata a cikin ayar suratu Tur, wat-turi wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur. Wannan shine Baitul Ma'mur. To mala'ika Jibril ya ɗauko Qur'ani daga Lauhil Mahfuz sai ya kawo shi Baitul Ma'mur. To wannan kam a watan Ramadana aka yi. To sannan da Allah madaukakin sarki ya ce an saukar da shi a watan Ramadana, shin ana nufin a goman farko, ana nufin a goman tsakiya, ana nufin a goman ƙarshe? Nan aya bata nuna ba. Kawai dai nan ta zaɓi wata ta faɗa, amma bata tantance farkon wata ko tsakiyar wata ko ƙarshe ba. Inna anzalnahu fi lailatul qadri ta tabbatar da cewa a goman ƙarshe ne, ba goman farko ba, ba goman tsakiya ba, goman ƙarshe. Kuma a goman ƙarshen ma a daren Lailatul Qadri. Domin cewa an saukar da shi a watan Ramadana zai iya yiwa wani ya ɗauka a goman farko ne ko a goman tsakiya ne, zai iya yiwa wani ya ɗauka da rana ne. A'a, ba da rana ba ne, kuma ba a goman farko ba ne, ba a goman tsakiya ba ne, a goman ƙarshe ne, kuma da daddare, daren kuma daren mara wanda shine daren Lailatul Qadri. Shine Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa Ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin fiha yufraqu kullu amrin Hakim. To sannan shi Qur'ani shari'a ne, ma'ana manufar da yasa Allah ya saukar da Qur'ani shine dan mutane su shiryu da shi. An gane ko? Shi yasa ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. To sannan kuma shi furqan ne. Furqan shine mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Kalmar al-furqan laƙabi ne da ake gaya wa alƙur'ani kuma ake gaya wa attaura ta Annabi Musa, wanda kalmar furqan ala wazani fu'ulan siga ce ta mubalaga. Wa huwa furqanu, ma'ana babu abin da ya kai Qur'ani rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Gaskiyar a gane ta a fahimce ta, ƙaryar ma a gane ta a fahimce ta. Wa kullu shay'in fassalnahu tafsila wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Da haka Qur'ani yana bayani dalla dalla, ya ce maka kaza abu ne mai kyau, kaza abu ne mara kyau, kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, kaza imani ne, kaza kafirci ne, kaza tauhidi ne, kaza shirka ne. Da haka Allah madaukin sarki ya kira Alqur'ani a nan da sunan Alfurqan, kamar yadda a Qur'anin ma akwai tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Albarkatu sun yawaita na wanda ya saukar da alfurqan, littafi mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, ala abdihi, bisa ga bawansa, liyakuna lil alamin nadhiran, dan ya zama mai gargaɗi ga talikai. To haka nan Allah ya ce da attaura ita ma alfurqan ce. Wa idza atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun, wa laqad atayna Musa wa Haruna alfurqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. To sai Ubangiji ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum, duk wanda ya halarci watan Ramadana daga cikin ku da ransa da lafiyarsa, mazaunin gida ba matafiyi ba, mai hankali ba mahaukaci ba, baligi ba yaro ƙarami ba, falyasum, to ya azumce shi. Waɗannan su ne sharuɗan azumi. Ya zama cewa ka riski watan. Wanda bai riski watan Ramadana ba, azumin watan Ramadana bai kama shi ba. Misali, mutumin da ana igobe za a kama Ramadana sai ya mutu, to wannan azumin bai haushi ba. Ko kuma yau muna rana ta 24, da ranka da lafiyarka wa azumin yau ya hauka. Da a ce kana da uzurin da yasa baka yi azumin ba, na tafiya ko rashin lafiya, kaga yanzu an bi ka bashi. Idan gobe ka mutu, to wannan azumin ana binka, sai an biya maka shi, saboda ka riski lokacinsa da ranka da lafiyarka, da haka azumin ya hauka. An gane ko? To amma idan baka riski lokacin ba, to azumin bai hauka ba, da haka koda mutuwa kai ba za a ce a biya maka ba. Lafazin shahida a larabci ana nufin wanda ya halarci lokacin, bi ma'ana hadara. An gane ko? Tare da cewa kalmar shuhud a larabci takan zo da ma'ana ar-ru'ya bil ayn, ganin abu kiri da muzu. An gane ko? Tana zuwa kuma da ma'ana al-hudur, riskan lokaci. To a nan malamai suka ce kalmar shahida tana ma'anar riskan lokaci, ba tana nufin gani da ida ba, ba kamar yadda waɗansu suke ɗauka cewa kenan kiri da muzu. A wannan ba gaskiya ba ne ba. Zai iya yiwa kai ka ga wata da kanka, zai iya yiwa wani ya gani a madadinka. A ƙa'ida ta musulunci, in dai mutum ɗaya adali musulmi ya ga wata, matuƙar shugabanni sun gamsu da wannan ganin watan nasa, to ballantana kuma su kai biyu, ballantana su wuce biyu. Amma baka cewa ni ba zan ɗau azumi ba, ko da an ce a ɗauka ni sai na gani da idona. Wannan ba addinin musulunci ba ne ba. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi da yawa sun kore wannan. Kuma in ka ce haka ne, to makafi ba za su taɓa yin azumi ba, domin babu ranar da makaho zai ga wata. In kuma ka ce dole sai ka ga wata lokacin da ya kama, to wanda yake da dundumi, idansa bai da ƙarfin gani, ya irin wannan ba sa ganin wata a farkon kamawarsa, sai wata ya kai wajen kwana 3, 4, 5 ya fito tarwai, sannan su suke iya gani. To da ka dai ashuhud da aka ce faman shahida minkum shahr, ana nufin man hadara, duk wanda ya riski watan da ransa da lafiyarsa, to wannan ya azumce shi, azumin ya kama shi. To shine malamai suka ce wannan ayar ita ce ta soke ayar da muka karanta a jiya ta ƙarshe ƙarshe, faɗin Allah madaukakin sarki wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Mun karanta maganganun sahabbai a jiya da suke cewa farkon wajabta azumi Yana ba mutane wahala tunda ba a saba da shi ba. To sai zama cewa wani zaka ga yayi azumin ya kai da kyar, wani sai ana zuba masa ruwa yana suma, da haka za a kai azumin. To shine sai Allah ya ce a'a, daga yanzu wanda duk ya ji azumi zai ga lafaita shi ya sauke azuminsa ya ci abincinsa, amma ya ciyar da miskini ɗaya. To a hankali a hankali da kuma suka fara sabawa, azumin ya fara zama jiki, aka fara gogewa da yin sa. To sai Allah ya ce daga yanzu kuma ba maganar wani ya aji azumi ya ciyar da miskini in dai da ransa da lafiyarsa, mazaunin gida ba matafiyi ba, a'a kowa ya azumi. An gane ko? To amma akwai maganar Abdullahi dan Abbas da ta ce har yanzu wa alal ladzina yutiqunahu tana aiki, sai dai akan masu uzuri. Sai ce kamar tsoho wanda ya takwarkwashe ya tsufa, ka san in mutum ya tsufa baya jure yunwa. To haka nan mace mai ciki wani lokaci ba ta jure yunwa, ba wai dan kanta ba ko dan ɗan cikinta. In ta ci gaba da yin azumi hakan zai iya cutar da ɗan cikinta. Idan mace bata ci abinci ba wani lokaci in tana da ciki, cikin ya rinƙa mata motsi kenan, alamar ɗan yana jin yunwa, shi ma yana buƙatar abinci. To idan akwai irin wannan yanayi an ce ita ma ta ci abinci ta fasa azumi, ta shiga hukuncin wa alal ladzina yudiqunahu. To haka nan mace mai shayarwa, wani lokaci idan mace tana shayarwa in tana azumi to ruwan nonon ta sai ya ɗauke. To ɗan da take shayarwar shi kuma nonon ne abincinsa, sai ya nemi abinci ya rasa, sai ka ga yaro yana ta kuka yana neman ya galafaita. Idan ta kara masa fatar maman yana tsotsa, ita kuma sai ta ji kamar jininta ake ja, saboda yana neman ruwan nonon kuma babu ruwan nono. To a irin wannan shari'ar musulunci ta yi mata uzuri ta ci abinci dan a samu ruwan nonon da shi yaron zai sha. In ya so a madadin haka ita kuma sai ta ciyar. Wasu malaman suka ce sai ta rama, wasu malaman suka ce ta ciyar kuma ta rama. A bazance mafi inganci shine sai ta ciyar. To da haka Abdullahi dan Abba zai ce wa alal ladzina yutiqunahu har yanzu tana aiki. To amma dai faman shahida minkum shahra falyasumhu ta nuna cewa yanzu azumi kam dole ne kowa ya yi shi, sai dai wanda ya kasance mara lafiya ko kuma wanda ya kasance a halin tafiya. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. To shine Allah ya sake nanata wannan, ya ce wa man kana minkum wa man kana maridan, duk wanda ya kasance mara lafiya aw ala safarin ko yana halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, in ya sha azumi to ya rama adadin kwanakin da ya sha a wasu lokuta na daban. To cewa mara lafiya, shin kowane irin rashin lafiya ne ke sa a sha azumi? A'a, sai rashin lafiyar da ba za a iya yin azumin da shi ba. An gane ko? Akwai wani matashi da na gani, ko wani yaro ma ƙarami zaka ce, dan ko balaga bai ba, ya ce wai ko tuntuɓe kai ma zaka iya shan azumi. Duk da na ga mutane suna ta dariya sun ce fatawar ta yara ce. Daman da yara yake magana ba da manya ba. Ya za a ce mutum kawai dan yayi tuntuɓe sai ya sha azumi? A'a, sai dai in likita ne ya ce masa ka rinka shan magani sau bibbiyu ko sau uku uku. To kaga in dai mutum zai sha magani sau uku, ai sai ya sha shi da rana. Sau uku a wuni, ka sha da safe, ka sha da tsakiyar rana, ka sha da yamma, to kaga magana azumi babu. Amma kawai dan tuntuɓe ba wai shan magani ba a sha azumi, ba haka malamai suke nufi ba. An gane ko? Da haka ba kowane rashin lafiya ba ne yake sa a sha azumi, sai rashin lafiyan da ya zamo cewa mutum ba zai iya azumi ba sakamakonsa. Shine Ibnu Kasir ya ce ma'anahu, abin da aya take nufi, wa man kana bihi maradun fi badanihi yashqu alaihi siyamu ma'ahu, duk wanda yake da rashin lafiya a jikinsa wanda ba zai yiwu yayi azumi da wannan rashin lafiyar ba, in yayi zai galafaita, au yu'dhihi, ko ciwon zai cutar da shi, idan ya zama bai sha maganinsa akan lokaci ba, to ciwon zai iya haɓaka, zai iya cutar da shi. To a irin wannan lokaci shine mutum yake shan azumi sakamakon uzuri na rashin lafiya. Wanda kuma malamai sun yi ilhaƙin rashin lafiya, jinin al'ada ma rashin lafiya ne, shi yasa mace mai al'ada ba ta azumi, tare da cewa nassin hadisi ingantacce ya tabbatar da haka. Hadisin Mu'aza yana cin Sahih Bukhari da Muslim. Mu'aza wata yarinya ce daga cikin yaran sahabbai, ita bata ga annabi ba amma ta riski matansa. To shine wata rana take tambayar Nana Aisha, tace ma balun ha'id taqdi as-sawma wala taqdi as-salah, me yasa nake ganin mata idan suna jinin al'ada sukan sha azumi, sukan bar sallah, to amma me yasa suke rama azumi ba sa rama sallah? To shine sai Aisha tace a haruriyatun anti, ke ƴar kala kato ce? Domin yan kala kato ne wanda ba su yarda da hadisi ba, suka ce Qur'ani bai ce mace in tana haila ta aje azumi ba. Har yanzu za ku ga yan tatsi ne na ƙasar nan suna fatawa da wannan. Ce ke yar kala kato ce. Kalmar haruriya nisbatun ila Harura. Harura wani gari ne Da mutanen Khawarij suka taru a shi a Iraki lokacin da za su yi fada da Sayyidina Ali, sai suka tare a can, suka yi sansani, kamar yanzu ka ce dajin Sambisa inda 'yan Boko Haram suka tare ko. To tun daga nan ne sai sahabbai suke kiransu da Haruriya, nisbatun ila Harura. To shine Aisha ta tambaye ta, tace to ko ke kala kato ce, ko yar tatsine ce, ko ba haruriya ce ke wacce bata yadda da hadisi ba? Sai Mu'aza ta ce lastu bi haruriya walakinni as'alu, ni ba yar kala kato bace, ba yar tatsine bace, kawai tambaya nake dan neman ilimi. Sai Aisha ta ce kana yusi, ai jinin al'ada yana samun mu a zamanin Annabi, fa nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i sala. Idan mun sha azumi sakamakon jinin al'ada, Annabi yakan ce da mu murama azumin, amma ita sallar da muka sha ita kar murama. To daka jinin al'ada rashin lafiya ce, an yi ilhaƙinsa da wannan da kuma nasosi na hadisi, wa man kana minkum maridan ko wa man kana. To sannan tafiya, wace tafiya ce take halattawa mai azumi ya sauke azumi? Ita ce tafiyar da a al'ada saɓani ƙwarai dangane da kimanta mils na tafiya. Wasu suka ce sai ta kai mil 3 zuwa sama, wasu suka ce mil 1, wasu suka ce mil 10, wasu suka ce kaza, hadisai daban-daban. To manzo Allah yayi tafiyar mil 10, yayi kasaru kuma ya sha azumi, yayi tafiyar mil ƙasa da 10, har da haka kasaru ta halatta gare shi, shan azumi ya halatta gare shi. Bai gaddin nazar akan mils din, an gane ko, ba sai an irga milamilan ba, kawai a al'ada. Yanzu kaga mu a Kano, ga wanda ya san Kano, mutumin da ya bar ciki, mutumin da ya bar Kano ya je Bici, ya je inda za ka je sun fi waɗannan wajajen kuma nisa. Yanzu mutumin da ya tashi daga jini, sannan ne wajen ya tsarkaka, amma duk ruwan da za ka sa ba zai tsarkake ma. Mu ma Allah maɗaukakin sarki ya ga dama sai ya ɗora mana 50. Da farko 50 ɗin ya ɗora mana, amma Annabi Musa ya tari manzo Allah a sama ta shida lokacin da ya dawo daga karɓo sallah, ya ce me ubangijinka ya baka? Ya ce ya bani sallah 50 ni da mutane na. Ya ce koma ya rage maka. Ka ƙarfin jiki sun fi su lasting, ana nufin wanda suka rayu da Annabi Musa a zamaninsa. Ya ce amma an zo musu da sallah 50 ba su iya yin ta ba. Allah ya zabtare mana biyar, ta dawo 45. Manzo Allah ya sake dawowa, Annabi Musa ya sake tare shi, ya biyar ce ta yi yawa, ka je a rage maka. Aka rinka ragewa har sai da aka dawo biyar. A biyar ɗin ma sai da Annabi Musa ya ce ka je a rage ma. Sai manzo Allah ya ce na ji kunya Allah, biyar biyar yake ragewa, yanzu saura biyar, in na koma kana nufin ya ɗauke duka, kawai mu zauna ci ma zaune. Sai ce a'a na haƙura, zan je wa mutane na da sallah biyar mu gwada. Sai ga kira ya zo an ce je ka hunna khamsun wa hunna khamsuna, an yadda an bar shi. Shi yasa Annabi Isa da ya zo, cikin abin da ya ja hankalin Banu Isra'ilawa da shi shine na zo muku da sassauci akan hukunce-hukuncen da suke masu tsauri na Attaura. Wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, na zo da in sassauta muku yawancin abubuwan da aka haramta muku, yanzu an sassauta. To a haka haka Allah yake ta sassautawa har aka zo kanmu. To shine Allah yake gaya mana duk abin da Allah ya shar'anta mana na shari'a, azumi ne, sallah ce, tauhidi ne, bin iyaye ne, riƙon amana ne, adalci ne, kyautatawa makoci ne, ko ma menene, sauƙaƙa mana ake so a yi. Ba wai dole ba ne mai tafiya sai ya sha azumi, ya danganta da yanayinka, amma in dai zai kai ka wahala wani lokaci idan ya auna ya ga tafiyar mai wahala ce, to sai ya sauke azumi. Yana da sauƙi, amma tafiya ta mota, to ballantana mutanen da tafiya jaki, tafiyar ƙasa, tafiya cikin sahara, lallai a kai kwana 29 nan ko kuma 30. To sannan wali tukabbirullah lada, dan ku samu tsira, dan ku samu shiga aljanna. Kutubul ilahiyatu tanzilu fihi alal anbiya, ba saukarwa a tarihin duniya a Ramadan ya saukar da shi. At-Taura ma haka, Linjila ma haka. Ibn Kasir ya ce rawal Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad dan Hanbali ya rawaito.
وإذا سألك عبادي عني
To me tsaurin addini? Wani lokaci har wasu su jefe mu da shi. Wani ya ɗauka tsaurin addini shine in zama dole-dole, komai kar in rinƙa yin sa yadda Allah ya ce. Yin tsauri a addini shine yin komai yadda Allah ya ce. To da haka wallahu dubu waye saka? Ba inda aka ce haka. Tsaurin addini shine ana sallar dare ka gaji kuma ka ce sai kayi, kana yi kana gyangyaɗi. Wannan tsaurin addini ne, manzo Allah ya hana haka. Wata rana annabi ya shigo masallacinsa a goman ƙarshe, sai ya ga duk irin filolin masallaci an ɗaɗɗaura musu igiya. Sai ce waɗannan igiyoyin na me? Suka ce ai in kana jan mu ka tsaye da gemu saboda ka ɗage wando kana koyi da sunnar annabi, wannan shine tsaurin addini. Wannan ba tsaurin addini. Shafa wa mutane bakin fenti. Da haka dai yin addini kamar yadda Allah ya ce, wannan ba tsaurin addini ba ne ba. Amma yin addini ba yadda Allah ya ce ba, to wannan shine tsaurin addini, ko dai ta hanyar ɗora wa kai abin da Allah bai ɗora maka ba. Shi yasa Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya ɗora wa rai sai abin da ya san zai ba, sai kai a me? A zaune. Idan a zaunen ba zai yi ba fa sai kai me? Da ka. Haka manzo Allah ya ce, kaga addinin musulunci dan sauƙi ne. Salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa 'ala al-jamb. Haka manzo Allah ya faɗa hadisin Abu Sa'id al-Khudri. A wani hadisin har ila yau wanda yana cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, hadisin Mu'adh da Abu Musa al-Ash'ari, lokacin da manzo Allah ya tura su Yaman sai ya ce bashira wa la tunaffira. Wurin Allah wali tukabbiru Allah ala ma hadakum. Wato dukkanin wata ibada da Allah ya ce ai, za ku ga a ƙarshen ana magana akan azumi, a ƙarshe sai ya ce wali yadda za a yi, ko kai ta cewa Allahu akbar Allahu akbar kawai haka, ko Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah, shine ake nufi da kabarbari a nan. To sannan kuma bayan an idar da sallar juma'a, Allah madaukin sarki ya ce ai zikiri. Zikirin shine dai wanda ake duburar salawat, zikiri na bayan salloli, wanda daman a sallolin farilla ana yin su. Manzo Allah duk lokacin da ya idar da sallar farilla, farkon abin da yake yakan yi istighfari sau uku: astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, har zuwa ƙarshe. Domin ya ce fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. To shine daidai da fa idza qudiyatis salatu, domin sallar juma'a ita wata sallah ce ta musamman, to amma ta fuskar zikiri kamar sauran sallolin farilla ne na yau da kullum. Ita ma bayan ta akwai zikiri, su ma bayan su akwai zikiri. To manzo Allah ya fayyace mana ya zikirin istighfari sau uku da sauran zikirori da manzo Allah yake: Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allahumma kada wani ya zo ya ce maka ai abu kaza za a karanta kafa kaza, ai abu kaza za a ja cikin carbi. A'a, sunna ce take fayyacewa, domin manzo Allah shi aka aiko Qur'ani kuma shi aka ce mana bayani. Duk wani zikiri babu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar da shi ba. Duk zikirin da annabi bai yi ba to ba shine zikirin da wasabbihu bukratan wa asila. Rayuwar annabi ita za ta bayyana mana me ake nufi da zikirullahi zikiran kasira. Manzo Allah ya ce idan mutum ya tashi da daddare sai ya tashi matarsa, in bata tashi ba sai ya shafa mata ruwa, in ta tashi suka yi sallah raka'a biyu, kutiba min adh-dhakirina Allah kathira wadh-dhakirati. Ashe kaga sallar dare me yin ta yana cikin zakirina Allah kathiran wadh-dhakirati. To haka nan ita ma mata in ta tashi sai ta tashi mijinta, mai gida tashi mai sallah, in bai tashi ba ta dan shafa masa ruwa, idan ya tashi sallah raka'a biyu rakkin rak'in suka yi, za a rubuta su cikin zakirina Allah kathiran wadh-dhakirati. Da haka zikirullahi zikiran kathira ba shine wai karata ya carbi a wuya ba. A ba shine zikirullahi zikiran kathira kamar yadda muke gani ana cewa wani zakiri ne saboda ya rataye carbi a wuya, wani zakiri ne saboda baya aski, wani zakiri ne saboda ya haukace. Wanda zikirin Allah na gaskiya natsuwa yake karawa. Yadda zaka gane ba zikirin Allah ake ba, shi zikirin Allah Allah ya ba da ka'idarsa, in ana yi natsuwa ake sake yi. Mutum in dai da gaske yana zikirin Allah, fuskarsa kadai sai ta nuna maka annuri na imani. Amma kaga mutum yana sallah yana zikiri yana firgicewa yana haukacewa, ya koma sa riga a baibai, ya daina aski, ya daina gyara kansa, wannan ba zikirin Allah ba ne, hauka yake yi, zikirin shedan yake yi. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ubangiji ya ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka anni game da ni, fa inni qarib, ka ce musu ni a kusa nake. Abdullahi dan Abbas Da wasu daga cikin malamai suka ce wannan ayar tana da sanadin sauka. Sanadin saukar ta shine waɗansu mutanen ƙauye ne suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambaye shi, suka ce a qaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi, shin Ubangijinmu kusa yake da mu in za mu roƙe shi mu yi da murya ƙasa ƙasa, ko a nesa yake sai mun ƙwalla masa ƙara? A larabci magana da ƙasa ƙasa ko kira da ƙasa ƙasa shine du'a, amma ɗaga murya wajen kira shi ake kira nida. Shine aya ta gabata a baya, wa mathalul ladhina kafaru kamathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nida'an. Du'a kira da murya ƙasa ƙasa, wanda yake kusa da kai in zaka kira shi murya ƙasa ƙasa, wanda yake nesa da kai in zaka kira sai ka ɗaga murya, wanda yake mai girma mai daraja in zaka kira shi ko a nesa yake da kai sai ka kira shi da murya mai ƙasa ƙasa, saboda ɗaga murya ya ci karo da ladabi. Shi yasa Allah ya hana masahabbai ɗaga wa annabi murya, saboda ɗaga murya ya ci karo da ladabi. To ina kuma ga Allah subhanahu wataala. Wata rana manzo Allah ya wuce ta wajen waɗansu mutane sai ya ga suna addu'a, suna ɗaga murya, suna shouting, suna ihu. Sai manzo Allah ya ce hawwinu ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kanku, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Ku ba makurma kuke kira ba, ba kuma wanda baya jin ku kuke kira ba. Innama tad'una sami'an mujiban qarib, wanda kuke kira mai ji ne, mai amsawa ne, kuma kusa yake da ku. To shine Allah ya ce idan bayina sun tambaye ka game da ni, shin a kusa nake da su ko a nesa? Fa inni qaribun, ni a kusa nake. To a nan malamai suka ce domin Allah baya son wani ya shiga tsakaninsa da bawa, a nan sai ya cire Annabi sallallahu alaihi wasallama, kawai sai ya ce fa inni qarib, kamar yanzu shi da kansa yake amsawa, ni a kusa nake. A madadin ya ce ce musu ni a kusa nake, da ya ce ce musu to kaga ya sa wani a tsakiya. To amma Allah sai ya cire. Sabanin tambaya ta fatawar ilimi, duk inda aka tambayi annabi Allah baya amsawa da kansa, sai ya ce ce musu kaza, domin wannan fatawa ce ta ilimi. Amma roƙo na biyan buƙata Allah baya son kowa ya shiga tsakani. Ku karanta yas'alunaka yas'alunaka, za ku ga yadda Allah ya faɗa. Duk inda aka ce yas'alunaka an kaza sai ya ce qul kaza. Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabir. Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum. Wa yas'alunaka anil mahid fali qulil anfa. Duk inda yas'alunaka take sai a ce qul kaza, saboda a nan Allah ya sa annaba a tsakiya dan ya nuna maka ilimi ba zai yiwu ba sai an biyo ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma biyan buƙata ba a neman kai biye biye, direct ake so ka tafi. Shi yasa Allah ya saka wa Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu. A kwanakin nan na ci karo da wani clip ɗinsa, har na sa shi ni a status ɗina saboda muhimmancin abin. Amma sai wanda Allah ya nufa da shiriya zai gane. Ka kuskura ka kiyayi cewa Allah dan wane, Allah dan kaza, Allah dan kaza. Akwai mutanen da Ahlus sunna ne sun san hakan ba kyau, amma yau da gobe abin ya kama bakin su saboda an tashi ana yi iyaye da kakanni. Kamar magiya ce. Ku ji tsoron Allah da kuke wa kanku magiya da shi. In zaka karɓa a wajen ɗan uwanka ka ce ba ni dan Allah, in zaka ba shi ungwa dan Allah, yi min dan Allah, bari dan Allah, zo dan Allah. Wannan shine addini. Amma wani ya ɗauka wai ƙaunar annabi ce sai ka sa shi a matsayin da Allah manzo Allah bai koyar da haka ba, Allah bai koyar da haka ba. Dan ra'ayinka ya nuna maka yin haka ba zai taɓa zamowa daidai ba. Addini ɗan hujja ne, ɗan dalili ne, ba abin da muka tashi muka ga iyaye suna yi ba ne ba. Wannan shi ya buɗe ƙofar shirka a yau. Zaka ga ma an koma ba annabin ba, an koma ana yi dan shehunnai, dan shehuwa ne, dan kabarin shehuwa ne, dan alfarmar sidiwa ne. To inda gaske ma da annabin ana yi, to yanzu shi Shehu da kake yi da shi, shi kuma matsayinsa nawa? Sa'an annabi ne? To asali daga wannan ƙofar aka buɗo shirkar, aka buɗo abin har aka jono shi, aka yi wayarin ya kawo kan shehunnai. Da yake so ya girmama wani shehunsa, to sai ya fara jono abin daga annabi, yewa annabi ƙarya ya jingina masa, sai tafiyar ta taho sai ce to Shehu ma za a iya masa, ai shi ma ya ɗosano, shi ma jika ne. To wannan shine ƙofofin da suka buɗe mana shirka a yau. Yau za ka ga hatta abin da duk an yi ittifaki ba a yi da kowa sai Allah, za ka ga ana yi da wani Allah. Kai tun ana cewa dan Allah, wani lokaci cire Allah ma suke gaba ɗaya su koma dan Shehu, dan su da Abdulkadir Kaimun.
Ni wannan ba labari aka bani ba, da ido na na gani wani tsoho ya ta kwarkwashe, ya tsufa sosai, yana jan gindi, amma yana ya Jilani ya Kailani, ya Jilani ya Kailani, a madadin sunan Allah. Mun sani a al'ada idan an zo haihuwa mace tana naƙuda, ba dan zuwan sunna ba, mai unguwar zoma suke laƙana wa mata, zaka ji ana Sidi zo da kanka ba saƙo ba. Wai Sidi Abdulkadir ya zo ko sai Tijjani wai ya zo da kansa ba saƙo ba, a madadin Allah. To da ka ya ƴan uwa mu kiyaye waɗannan ƙofofi ne na shirkoki na lafazi, shirkul alfaz, kamar rantsuwa, ka rantse da annabi, kuskure ne. Manzo Allah ya ce ayyuhan nas man kana minkum halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka, man halafa bi ghairi Allah falyaqul la ilaha illa Allah. Da hadisai ne manzo Allah ya ce duk wanda ya rantse da wani Allah yayi shirka, kuma duk wanda ya rantse da wani Allah yana gane cewa yayi kuskure to ya maza ya kalmar shahada, falyaqul la ilaha illa Allah. Amma yanzu ga mutane suna yi wa junansu magiya da wasu, suna yi wa junansu magiya da annabawa, suna yi wa junansu magiya da shehunnai da waliyai da sauransu. Ba a yi ta fuskar iko, ta fuskar biyan buƙata, ta fuskar ilimi subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a wata ayar ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Falyastajibu li, kace bayina su nemi amsawa ta kai tsaye daga gare ni, wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshiduna, dan tabbas za su samu shiriya in sun yi haka. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda. Abu Musa ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin, mun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani yaki. Faja'alna la nas'adu sharafan wala na'luwa sharafan, ba ma hawa tudu ko mu hau wani tsibiri, wala nahbitu wadiyan ko mu gangara cikin wani kwari, illa rafa'ana aswatana bit takbiri, sai mun daga murya mun yi kabbara. Qala fadana minna, ya ce muna tsaka da haka sai ga annabi ya matso kusa da mu. Faqala sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, irba'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kanku. Ma'ana in muna tafiya za mu hau tudu sai mu ce Allahu akbar, in za mu sauka Allahu akbar. An gane ko? Wannan shine zikirin da ake so mutum ya rinka yi in yana tafiya. Ko mota kake tafiya in ta hau tudu ko gada to kai kabbara, in ta gangara kuma sai kai tasbihi, amma ba da ɗaga murya ba. To da haka manzo Allah zai gyara musu ɗaga muryar ne da suke yi, ba wai hana su zikirin ba. Sai ya ce ku sauƙaƙa wa kanku, ku daina ɗaga murya, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Ku sani ba kurma kuke kira ba, ba wanda baya nan kuke kira ba, innama tad'una sami'an basira, wanda kuke kira yana ji kuma yana gani. Innal ladhi tad'una aqrabu ila ahadikum min unqi rahilatihi. Ku sani wanda kuke kira yafi kusanci da ɗayan ku sama da wuyan dabbar hawarsa. To sannan sai manzo Allah ya ce ya Abdullahi ibn Qais, ala uallimuka kalimatin min kunuzil janna, ya kai Abdullahi dan Qaisu, bana sanar da kai wata kalma ba daga cikin taskokin aljanna. La haula wala quwwata illa billah, shine faɗin la haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisi yana cikin Sahih al-Bukhari, yana cikin Sahih Muslim. A wani hadisin da Imam Ahmad ya rawaito har ila yau daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki da kansa yana faɗa, hadisi ne kudusi, ya ce ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza da'ani, ni ina duk inda bawa na yake zato na kuma ina tare da shi idan dai ya kira ni. Ma'ana lokacin da zaka yi addu'a to na farko kasancewa Allah subhanahu wata'ala zai iya biyan kowace buƙata, ka kyautata niyya kuma ka nufaci Allah. To duk abin da ka kyautata niyya ka nufaci Allah, Allah maɗaukin sarki na iya biya maka wannan buƙata matuƙar bata saba wa ka'ida ta shari'a ba. Da haka wannan ayoyin da muka karanta da waɗannan hadisan suna nuna mana ladubba ne na addu'a. Daga cikin ladubban addu'a yin murya ƙasa-ƙasa ya fi kira zuwa ga ikhlasi, ba sai ka ɗaga muryarka kowa yana jin me kake roƙa ba, sai dai in kai liman ne kana yin addu'a sauran mutane suna cewa amin, to a nan suna buƙatar su ji me kake roƙa kafin su ce amin. Amma in addu'a ka ce taka kai kaɗai, baka da buƙatar sai ka ɗaga murya, domin wanda kake roƙar baya da buƙatar shi sai ka ɗaga murya. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ko ka fito da maganar ka a fili ko ka ɓoye dishi, Allah ya sani. Ka'idar kawai shine ba za ka rufe bakinka gum ka ce kuma addu'a kake ba, Dole ne a rinka ganin bakinka yana motsawa, sauti ne kawai ba a so a dubba ne na addu'a kuma na dubba ne na zikiri. To sannan lokacin da kake roƙon Allah kake buɗe murya, ko kake zikirin Allah kake buɗe murya, da zarar wani ya zo ya ji, shedan sai ya zo shi kuma ya ziga ka, shikenan sai ya ɓata maka aiki, sai ya sa maka riya. Ai wani ma ya ji kana zikiri, lallai ba dama ne. To da ka ji kanka ya fashe kuma shikenan sai Allah ya watsi da kai, sai ya baka da wanda kai dan shi. Da ka shi yin zikiri a ɓoye kaɗai zai wa amfani. To wannan shine. Al-Imam Ibn Kasir ya sake kawo hadisi daga Imam Ahmad dan Hanbali, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin yaɗu Allah azza wa jalla bi da'awa, ba wani musulmi da zai tsoro ki Allah wata addu'a, laysa fiha ithmun, babu sabo a ciki, wala qati'atu rahimin, kuma babu yanke zumunci, illa a'tahu Allah biha ihda thalath khisalin, face sai Allah ya amsa masa ta ɗayan hanyoyi guda uku. To kaga duk lokacin da zaka yi addu'a yana da kyau ka san akwai addu'ar da zunubi ce ba a yin ta. An gane ko? Domin a cikin addu'a akwai ta'addanci. Innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son yan ta'adda, yana nufin ta'addanci na addu'a. Malamai suka ce yana daga cikin ta'addancin addu'a ka roƙi Allah abin da ya ce kar a roƙe shi. Akwai abubuwan da Allah ya ce kar a roƙe shi, to in ka roƙi irin wannan kayi ta'addancin addu'a, azaba zai maka. Daga ciki ka roƙa wa kafirin da ka san ya mutu akan kafirci gafara, ba a yi. Ko a satin nan sai da wani ya tambaye ni, iyayensa sun mutu amma ba musulmai ba ne ba, zai iya musu addu'a? A'a, ba a yi musu addu'a. Amma kafirin da bai mutu ba, to wannan kana iya masa addu'ar Allah ya shiryar da shi, Allah ya ganar da shi. Amma ya riga ya mutu, babu addu'a. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bai dace ba da wani gafara bayan ta bayyana cewa wuta za a sa su, domin Allah ya riga ya alkawari duk wanda ya mutu akan kafirci dan wuta ne. To yanzu ka zo kana cewa Allah sasha aljanna, kamar rashin kunya ce. Ba a yi wa Allah wannan. Ko annabi yayi wannan, Allah ya ne masa faɗa. Annabi Ibrahim ya taɓa yin wannan ga mahaifinsa kafin Allah ya hana shi. Daga nan Allah ya ce kar ka sake. Sannan kuma Allah ya ce kar ku koyi da Ibrahim a nan. Kaga Qur'ani cike yake da cewa ai koyi da Ibrahim, amma Allah ya ce banda a nan. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Sai Allah ya ce illa qaula Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay. Komai Ibrahim ya koyi da shi, amma banda wannan. Ibrahim ya roƙa wa babansa gafara bayan baban ya mutu kafiri, Allah ya ce kar ka saki. Annabi Nuhu lokacin da aka yi ruwan tufana, ruwan tufana ya tafi da ɗansa kuma yana kafiri, kuma ya zo yana wa Allah magiya, wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayyar kan mana wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahima fa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Bayan an gama ruwan tufana sai Nuhu ya zo yana wa Allah magiya, qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Allah ɗana yana cikin iyalina kuma ka ce zaka tseratar da ni da iyalina, ga ruwa ya cinye min shi, amma dan a nuna maka Allah shine Allah, duk wanda ba Allah ba bawan Allah ne, kuma ba wanda ya gagara Allah ya taka shi. Duk wani wanda kaga yayi kima yayi daraja a wajen Allah, biyayya ce ta ja masa. Amma da yawan mutane yau suna ɗaukan annabawa kamar wasu abokan Allah ne ko sa'anninsa. Amma kar in mutu ba a roƙa, saboda ya riga ya yi hukunci, kullu nafsin za'iqatul maut, duk rai sai ta mutu. Da haka ka roƙi kar ka mutu rashin kunya ce ga Allah, ba a yi. Haka nan Allah kar in tsufa, a'a, sai dai in tsufa da lafiya, amma kar in tsufa Allah ya riga ya yi hukunci. Wa man nu'ammirhu nunakki fashe shi. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu. Wani sahabi ya zo ya ce ya rasul, yayi wa annabi wata hidima, sai manzo Allah ya ce ya nemi abin da zai bashi tukuici sai bai samu ba, sai ya ce to yi addu'a in sa baki Allah ya biya. Sai ya ce abu ɗaya nake so kawai ka taya na addu'a da shi a wajen Allah, in zama makocinka aljanna, as'aluka murafaqataka fil janna. Sai ta ce to ni kuma ba zan nuna maka ba sai da sharaɗi ɗaya. Ya ce me sharaɗin? Ta ce in zama makociyarka aljanna. Ta ce, ya ce shikenan. Ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, aka ce an bata ta nuna. To haka nan wani yaro mai biyayya.
Shi yake mata tsarki, ya mata wanka, ya tauna mata abinci, saboda tsufa ko cin tauna abincin ba ta iya, sai ya tattauna ya laushi sai ya sa mata abinci. Ya roki Allah ya ce, ya Allah, nuna min makotana na aljanna in san su daga duniya. Sai Allah ya ce akwai wani yaro a waje kaza, je ka gan shi. Da Annabi Musa ya zo, kan ya je inda yaron yake, daga nesa sai ya gan shi ya zo ya buɗe wani gida ya shiga, ya ɗauko wata tsohuwa a cikin keji, ya fito da ita, ya gyara mata jiki, ya tauna mata abinci, ya bata, ya haɗa ta, ya mayar. Sai Annabi Musa ya tare shi ya ce kai kai kai, tsaya. Ya ce ya ni suna na wane wane wane, wannan gyatumar da na ga kai mata haka wace ce? Ya ce mahaifiyata ce. Ya ce na ga ta motsa baki, me take faɗa? Ya ce to da dai kan ta tsufa, lokacin da tana magana ana ji. Makocin Annabi Musa a aljanna. Sai Annabi Musa ya ce cap. Ya ce to ni ne Annabi Musa, Allah ne ya turo in ganka kuma in gaya maka wannan addu'ar ya karɓa, da haka kai makocina ne a aljanna. To kaga wannan duk ana roƙa, in zama makocin annabuwa ne, in zama makocin annabuwa ne, wannan yana yiwa. To amma yanzu wani duk wannan abin da ake faɗa, wani shi makocin shehuwa ne yake so ya zama. Can ga su gada. A satin nan ba ku ga wani mahaukaci da ake da shi a jihar Kano ba? Wannan kilif ɗin nasa ba sabo ba ne, tsoho ne, amma na ga an dawo da shi kwanan nan. Ya ce wai shi da za a je lahira, Allah ya ce masa wane, aikinka ya kai ka shiga aljanna, zo ka shiga, amma fa mutumin naka shehuwa ne, shi fa gashi can a wuta. Wai zai ce wa Allah, to Allah bar aljanna ka, ni can zan je. Wallahi haka ya faɗa. Ya ce kuma da za a ce ya ta faɗa da irin waɗannan maganganun da jin su kai ka san me yin su, bai san waye Allah ba, bai san waye Allah ba. Wato girman Allah ya fi ƙarfin ka gaya masa wannan magana. Irin abin da zaka ga zindiƙan sufaye suna faɗa, wutar da muke gani ta duniya ɗaya ce fa cikin ɗarin wutar lahira. 100. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wannan wutar da kuke amfani da ita a duniya ba fa ita ce wacce kafirai za su shiga ba, wacce kafirai za su shiga a lahira ta ninka wannan sau 100. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya sauko da Annabi Adamu duniya, sai Annabi Adamu ya nemi a bashi garwashin wuta wanda zai rinka amfani da shi a duniya. Sai Allah ya sa mala'ika ya ce je ka ka ɗauko masa garwashi ɗaya a jahannama ka kawo masa. Ana ɗaukowa da Allah ya ce da mala'ika, na nuna maka haka ne don ka san wannan wutar ba za ta je wannan wajen ba, je ka ka wanke ta sau 99 ka kawo masa ita bayan ta ragu. To sannan aka kawo ta. Amma ka kalli ita kanta wannan ta duniyar in ta ciya take yi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana, rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu. Duk wanda Allah ya sa shi a wuta an gama tozarta shi. Shi yasa bayan Allah na ƙwarai wanda sun san mecece wuta, cikin addu'o'insu da suke yi masu muhimmanci, rabbana srif anna azaba jahannama inna azabaha kana garama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai addu'ar ka kai ba ne a biya maka buƙatar yadda kake so, zai iya yiwa kai kuɗi kake so, to shi kuma Allah a madadin ya baka kuɗi sai ya ga kafi buƙatar lafiya. Sai kaga kana ta addu'ar Allah ya baka kuɗi, amma kuɗin ba su samu ba, amma lafiya sai ƙaruwa take. To Allah yana haka. Amma sau da dama shi ɗan adam a tunaninsa duk abin da ya roƙa shi kawai wannan yake so, in ba wannan aka bashi. To sannan wani lokaci kuma akwai wata mummunar ƙaddara da za ta same ka. Kana ta addu'ar Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, sai Allah ya ga cewa akwai wata mummunar kaddara da za ta same ka. A madadin ya biya maka buƙatar kuma mummunar kaddarar ta same ka, sai ya ki biya maka buƙatar ta wannan ɓangaren, sai ya kawar maka da wacce mummunar kaddarar. Sai ka buƙata bai da buƙata. Amma mu kuma ba mu da abin buƙatar, muna da buƙata. Shi kuma Allah neman mai buƙatar yake ya bashi abin buƙata. Shi yasa ko da yaushe Ubangiji ta yake ku roƙe ni, ku roƙe ni, ku roƙe ni, saboda yana da abin bayarwa subhanahu wata'ala. Sannan baya roƙonsa. Idan baka roƙon Allah, Allah fita yake daga lamuranka, ya watsi da kai. Kuma wannan alama ce daga cikin alamomin girman kai. Mutum lokacin da kake azumi da azumi a bakinka, lokaci ne na kai addu'a, musamman buɗe baki. Bayan yayi zikirin buɗe baki, in yayi buɗe bakin kuma kai yakan nanata Allahumma inni as'aluka bi rahmatika alwasi'ati an taghfira li. Allah ina roƙonka da rahamarka mai yalwa ka ji kaina.
Da haka lokacin da mai azumi ya zo buɗe baki, lokaci ne na ya yi addu'a, Allah zai karɓa masa. Cikin dare, a ƙarshen dare ana amsa addu'arsa. Lokacin da ruwan sama yake sauka, lokaci ne na amsa addu'a. Tsakanin kiran sallah da iƙama lokaci ne na amsa addu'a. A cikin sujada lokaci ne na addu'a. Sannan mu sani dubban da ake bi wajen addu'a, ba a roƙon Allah buƙata kai tsaye, sai an yi shimfiɗa da yi masa yabo da kirari. Ka yi tawassuli da sunayensa, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ka ce ya rab ko Allahumma, kai masa kirari, rabba Jibra'ila, rabba Mika'ila wa Israfil, rabba Muhammad, rabba Musa wa Isa, duk irin waɗannan. In ba za ka iya ba, karanta Fatiha, suratul Fatiha, domin ba wani yabo da kirari da za ka yi wa Allah da ya wuce abin da Fatiha. Addu'a, ka fara roƙon Allah buƙatar lahira kafin ta duniya. Amma duk mutumin da buƙatar duniya ce kaɗai a gabansa, baya tunawa da ta lahira, to Allah baya amsa masa. Shi yasa ya ce wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Daga cikin mutane akwai wanda in sun tashi addu'a kawai mu dai Allah ba mu a duniya. Allah ya ce to irin waɗannan ba za mu ba su komai a lahira ba. Sai ya ce amma wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sai ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Anas dan Malik ya ce duk addu'ar da Annabi yayi sai ya ƙara da rabbana atina. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Za mu dakata nan sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba da lada.